Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Fashewar wani abu mai ƙarfi kenan a lokacin da sojojin Rasha suka isa kusa da babban birnin ƙasar Ukraine. To me ke ƙarfafawa shugaba Putin gwiwa ne? Za mu ga yadda mamayarsa ta Ukraine ke da tushe da ƙarshen yaƙin cacar baka. Ukraine na ƙara yawan sojojinta domin kare babban birnin ta Kiev daga dannawar Rasha, ana kuma ci gaba da tafka ƙazamin fada a faɗin ƙasar. A yanzu dai sakamakon rikicin na ƙara fitowa fili, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ayyukansu na ƙaruwa domin taimakawa fararen hular da rikicin ya yi wa illa. An yi kiyasin cewa mutum fiye da 100,000 ne suka bar gidajensu domin tserewa dannowar da Rashar ke yi. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce mutane da dama na fuskantar ƙarancin man fetur da kuɗi da kuma magunguna. To an yi ta kai hari dai kan babban birnin ƙasar na Kiev, sannan kuma an yi musayar wuta a arewacin kewayen birnin. Shugaba Zelensky na Ukraine ɗin ya buƙaci sojojinsa da su nuna jajircewa a can. Ya kuma yi kira ga ƙasashen yammacin duniya da su ƙara hoɓɓasa domin taimakawa Ukraine ɗin. Shi kuwa shugaba Vladimir Putin na Rasha ya nemi sojojin Ukraine da su juya wa gwamnatin su baya, sannan kuma su juyin mulki. Ga Alhaji Diori Kulbali da fassarar rahoton wakilin BBC kan harkokin diplomasiyya Paul Adams.
Wani ƙarin lugudan wuta kafin asubahi kenan. A nan sojojin Ukraine ne suka tare wani makami mai linzami da Rasha ta harba a kan birnin Kiev. Yayin da sojojin Rasha ke dannawa zuwa tsakiyar birnin na Kiev, nan da nan faɗan ya ritsa da fararen hula miliyan 2.5. 'Yan kwana-kwana sun yi ta fama kafin su kashe gobarar da ta tashi a unguwar Koshitsa. Rasha dai ta ce ba ta kai hari akan fararen hula. Jama'a da dama sun shafe dare na biyu suna neman mafaka a ƙarƙashin ƙasa. Suna duk abin da za su iya yi domin fidda tsoro daga zukatansu. Sun san inda waɗannan wurare suke, amma ba su taɓa tunanin wata rana za su yi amfani da su ba.
Now we have come to the building.
Yanzu mun zo ginin da za mu samu mafaka, kuma muna ƙoƙarin mu zauna a nan. Akwai cunkoson jama'a, mutane sun taho da 'ya'yansu da karnukansu da magunansu. Muna samun labarin cewa akwai yiwuwar a kawo hare-hare a wannan unguwa.
Yanzu haka dai sojojin Rasha na kan titina a unguwar su Ana ta Obolon. Wata motar soja mai silke ta take wata motar hawa. Amma abin farin ciki, direban motar ya tsira da ransa. Jama'ar da ke hucewa ne suka zakulo shi daga tarkacen motar. Haka zalika, wani abun mamaki na daban shine yadda ɗaya daga cikin motocin safa na birnin har yanzu ke aiki.
In 24 hours, these streets
Waɗannan tituna sun kasance kusan fayo a cikin sa'o'i 24. Fita waje yana da haɗarin gaske. Hukumomin Ukraine sun yi gargaɗin cewa mai yiwuwa sojojin Rasha suna cikin birnin, watakila ma suna amfani da motocin Ukraine na sata. Galibin jama'a sun yi amanar cewa Rasha na son kawar da gwamnatin ne kawai. Yanzu dai ana yawan jin ƙarar jiniya, haka ma fashewar bama-bamai daga nesa. Shugaban Ukraine da ya sake yi wa al'ummarsa jawabi ya ce suna yaƙin ne su kaɗai.
Цим ранком ми захищаємо нашу державу.
Yau da safe mu kaɗai muke kare ƙasarmu kamar jiya ma. Ƙasashen duniya da suka fi ƙarfin soja suna kallo daga nesa. Ko takunkuman da aka saka wa Rasha jiya sun shawo kanta? Ba su isa ba.
Цього недостатньо.
A gabashin ƙasar kusa da iyaka da Rasha, an yi ta mummunan artabu a tsawon dare a garin Sumi. Sojojin Rasha ba su yi nasara sosai a nan ba kamar yadda suka yi zato tun farko, su ma sun tafka asara. Nan tarkacen wani jirgin sojan Rasha ne a birnin Kiev. Alamu dai na nuna cewa Rashar ce za ta ci Ukraine da yaƙi, amma kuma Ukraine ɗin na dagewa wajen kare kanta.
To Rashar dai ta jima tana kin shigar Ukraine ɗin cikin ƙungiyar Tarayyar Turai, amma korafin da shugaba Putin yake da shi game da Ukraine ɗin na da alaƙa da rushewar Tarayyar Soviet da kuma yankin da Rashar ta yi asara da kuma iko a can a tarihi.
Editan BBC kan al'amuran da suka shafi duniya John Simpson ya kalli abin da yake karfafawa shugaban Rashar gwiwa da kuma abin da mamayar Ukraine ɗin ke nufi ga ikon da ƙasashen duniya ke da shi, ga kuma Aishatu Musa da fasarar rahotonsa.
Da wuya mutum ya kawar da tunanin cewa duniyar da muka sani tun faɗuwar bangon Berlin a 1989 ta sauya har abada. Daular Soviet a Turai ta shuɗe, kuma 'yanci kamar yadda yake a ra'ayin ƙasashen yamma ya yi nasara. Bayan kusan shekara 2, juyin juya halin ya cimma Rasha kanta. To amma bayan yunkurin juyin mulki da hukumar KGB ta yi, wanda bai yi nasara ba, Boris Yeltsin ya bayyana a matsayin mutumin da zai kawar da tsohon tsarin Soviet da kuma ƙara hida demokuraɗiyya. Daga ƙarshe dai mutumin da ya gaji Yeltsin wani tsohon jami'in KGB ne, wato Vladimir Putin. A kullum yana nanata cewa baya son ya farfaɗo da tsohuwar tarayyar Soviet, kuma da alama yana watayawa sosai a fagen diplomasiya na duniyar da a yanzu Amurka ta yi babakere. Sai dai duk da haka a ɓoye yana sake farfaɗo da rundunar sojan Rasha da ta kusan wargajewa. Putin ya ƙudiri aniyar ganin Rasha ta sake zama katafariyar ƙasa, amma ƙasashen yamma sun ɗauke shi kawai a matsayin mutumin da za su iya yin hulɗa da shi.
Matsalar ita ce cewar sun tunkari Rasha da kyakkyawan fata, suna tsammanin cewa za a iya yin hulɗa da ita kamar dai wata ƙasar yamma mai bin tsarin dimokuraɗiyya. Ba su ankara ba da yadda nan da nan Rashar ke komawa ga tsohuwar halayyarta ta nuna ƙiyayya da kuma yadda take kallon tarihi, inda take ƙorafe-ƙorafen da sauran ƙasashe ba za su iya amincewa da su ba ko kaɗan.
Musamman Ukraine ta tsaya wa Putin a rai. Ya ji takaicin yadda ta yi ta samu 'yancin kai lokacin da tarayyar Soviet ta ruguje. Juyin juya halin neman kafa demokradiyya kamar dai cin fuska ne a gare shi. A 2014 ya tura sojojinsa zuwa Crimea mallakar Ukraine. Ya yi biris da dokokin ƙasashe ya ƙwace yankin. 'Yan watanni bayan haka, a wani taron 'yan jarida a Moscow, wakilin BBC ya ba shi zarafin ya furta cewa baya son wani sabon yaƙin cacar baki. To amma ƙememe ya ƙi.
Batu ne na kare 'yancinmu, 'yancin cin gashin kanmu, 'yancinmu na rayuwa.
Duk da haka ƙasashen yamma sun ci gaba da hulɗa da Vladimir Putin kamar dai wani shugaba ne kawai. Lamari ne da aka saba gani na yaudarar kai. A yanzu babban mai goyon bayan Putin ita ce China a ƙarƙashin Xi Jinping. Bai yi Allah wadai da Rasha ba game da Ukraine. Hakanan kwatsam duniya ta sauya. A yanzu mun shiga sabon yanayin da ya kama da yaƙin cacar baki karo na biyu.
To za ku iya samun wasu bayanai akan yaƙin na Ukraine da ma wasu a labaran namu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a yankuna salula. Farashin mai ya sake tashi a duniya yayin da masu zuba jari ke nuna damuwa game da batun samar da man yayin da mamayar Rasha a Ukraine ke shiga rana ta biyu. Farashin ɗanyen man Brent ya ƙaru da fiye da kashi 2 cikin 100 zuwa dala 101 kowace ganga, a lokacin da alamu ke nuna rikicin na ƙara kusanta zuwa babban birnin ƙasar Kiev. Akwai kuma damuwar da ake nunawa game da yadda takunkumin da Amurka da EU da kuma Birtaniya suka sanya wa Rashar zai yi tasiri wajen samar da man da kuma tashin farashin sa a faɗin duniya. Za a gudanar da wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai na wannan shekara a birnin Paris bayan an soke yin wasan a Rasha saboda mamayar Ukraine. Kwamitin zartarwa na gasar UEFA ne ya amince da shawarar da safiyar yau a wani taron gaggawa. Za a ɗauke wasan ne daga filin wasa na Gazprom a St. Petersburg zuwa Stade de France. To an soke gasar tseren motocin Formula 1 kuwa Grand Prix sakamakon mamayar Ukraine ɗin. Wata sanarwa ta Formula 1 ta ce an amince a wani taron masu ruwa da tsaki cewar ba zai yiwu a gudanar da gasar tseren motocin ta wato Rasha Grand Prix a irin yanayin da ake ciki ba. An dai tsara gudanar da gasar ne a ranar 25 ga watan Satumba a Sochi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa.
Za ku iya tafka muhawara kan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.
Wato da farko ina so ka fahimta kuma duniya ta gane cewa wannan al'amari ba yanzu ya fara ba. Rigima ce wadda ta samo asali tun shekarar 1990, lokacin da ake kai komon rushewar tsarin tarayyar Soviet. Rasha jamhuriya ce a cikin sauran ƙasashe da suka ɗauka tarayyar Soviet, ita ce kuma jagora. Haka zalika Ukraine wani ɓangare ne a cikin daula ta Rasha tun fili azal, kamar yadda waɗansu ƙasashe su Belarus suke. Ba rushewar Soviet ne waɗannan jamhuriyoyi da suka taru suka tarayyar Soviet, kowa ya zama to ‘yantacce daga tsari na Soviet. Amma kuma idan ka duba tarihi, babu asalin tsatson mulki na cin gashin kai tun da aka halicci ƙasa a wannan yanki. Ana ce da ita Kiev Rus, wato Kiev da Rasha ko daular Rasha da Kiev haɗe suke.
Kai baka yi mamaki kenan wannan hari da Rasha ta kai ba kenan cikin Ukraine?
Mamaki ba. Ba zan yi mamakin wannan hari ba. Dalili shine ai an jima ana muhawara akan al'amarin. Ƙasashen da suka ƙirƙiru ko suka kafu suka samu mulki na cin gashin kansu a cikin ƙasashen da suka 'yantu daga tsarin ƙungiyar ƙawancen tsaro na Warsaw Pact kamar da ake faɗi, ko kuma daga tsohuwar tarayyar Soviet, da yawa daga cikin sun ɗauki sabbin aƙidojin siyasar da ba shi da tasiri ko tarihi a cikin kundin rayuwarsu na cikin shekara kamar 1000.
To yanzu a taƙaice, menene kake ganin Rasha take son ta cimma?
Na farko tukuna tana so ta katse yaduwar ƙungiyar ƙawancen tsaron NATO zuwa gabas, zuwa kan iyakokinta na yamma. Na biyu kuma, wato rigimar cikin gida a tsarin siyasa da rayuwa da zamantakewa tsakanin kabilar Ukraine da Rashawa ta yi tsami tun lokacin da aka yi juyin mulki ga wanda ya bar wannan mulki shekarar 2014. Saboda haka su Rashawa ko kuma gwamnatin Putin tana ganin cewar wannan tsarin ta ɗauka na tsaron kanta ne, saboda ƙasashen NATO suna da tasiri a cikin mulkin da yake akwai a yanzu. Amma kafin zuwan wannan mulki, wato ita Rasha take da tasiri a wajen. To wannan shine ummul aba'isin wannan rigima. Na biyu kuma, ita Rasha har kwanan gobe ba ta yarda cewa Ukraine ko Rasha wasu ƙasashe da suke nesa da ita ba. Domin ba za ka iya bambanta kabilancinsu ba, ba za ka iya bambanta salon maganarsu da tarihinsu ba. Kowannen su kamar ka ce da Bakano ne da baka tsire, kaga dai ba za ka bambanta su ba. To wannan shine, wannan ya ji maganar juna, wannan yana duba gabar, wannan yana al'amari tare da ɗan uwansa cikin shekara aru aru. Kamar dai misali zan baka mafi sauƙi yanzu shine ka ce jihar Borno. Daukacin mutanen jihar Borno Kanurai ne, sai a ce sun balle daga tsarin tarayyar Najeriya ko sun samu 'yanci su zama to ƙasa mai cin gashin kanta. To in ta tashi sai ta ce to bari ta gayyato mutanen Libya ko Niger ko kuma Chadi su zo, su ne ƙawayenta, ba jihar Yobe ba, ba kuma sauran jihohi kamar su Gombe da suke kan iyaka da ita ba. Wannan shi ne abin da ya faru.
Ina kake tunanin wannan lamari zai kai ga me zai faru nan gaba?
Wato rigima babba ake fuskanta a nahiyar Turai, kuma zai shafi al'amura da yawa na duniya. Na farko tukunna, a yanzu harka ta ciniki da zamantakewa da mu'amalar duniya duk ya zamanto wuri guda. Saboda haka da wanda suka saka takunkumin da wanda aka sa wa takunkumin, kowa zai wahala. Illa iyaka shine maslahata shine kowa ya da wasu ka'idoji na rayuwar yau da kullum. Ita Ukraine ta yadda cewa za ta zauna da Rashawan lafiya bisa wani alkawari da za su iya kullawa a tsakani. Su kuma Rashawa su yadda cewa ƙasar Ukraine yanzu ‘yantacciya ce, tun da an riga an ba ta tutar zaman ‘yanci kusan shekara 30 da suka wuce.
To a jawabinsa Putin ya ce za su mayar da martani nan take kan duk wanda ya tsoma baki cikin wannan lamari. Shin kana ganin ƙasashen yamma za su iya sa kansu cikin wannan fada da ya barke?
Kasashen yamma za su yi dabaru na tattalin arziki ne kawai, na sa takunkumi da kuma dai bayanai a duniya a ji yadda al'amura suke tafiya kurum. Amma ba za su iya ɗaukar matakin soja ba. Dalili shine idan ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ɗauki matakan soja a kan Rasha a yanzu, to Rasha za ta iya mai da martani ba da sauƙi ba, kamar da shi Putin ɗin ya faɗa, za su ga mugun al'amari. Ko ban yi tsammanin ƙasashen yammacin duniya za su yi da wannan tsari na sa baki ko sa kafa kai tsaye ba. Illa iyaka su kai makamai, su kai gudumawar kuɗi, su kai gudumawar kayan masarufi, su tallafa a fuskoki da yawa ga Ukraine ta fuskar tattalin arziki da makamancinsa. Za a wuce abin da ake ce da shi amfani da makaman yau da kullum. Za a koma Shirin ko ta kwar da manyan makamai masu linzami wanda zai zama to mafi hatsari ga duniya. Ko ban yi tsammanin Rashawa za su yarda a haka ba, su ma ƙasashen yammacin duniya, su Ingila, su Amerika, ba za su yarda aka ga wannan matsaya ba.
Shin kana ganin akwai wani wuri da kila Rasha za ta ga tura ta kai bango, kasancewa tana da makaman nukiliya, ya kasance ta yi ƙoƙarin yin amfani da su?
A'a, ba za ta yi amfani da su ba. Dalilin shine akwai abin da aka ce da shi a tsarin tsaro cewar mutuwar kasko. Duk wanda ya amfani da irin waɗannan manyan makamai masu linzami na nukiliya da makamancin haka akan ɗan uwansa, to za a iya ramawa. Dalilin shine daga Rasha zuwa Amerika minti 30 ne, daga Amerika zuwa Rasha minti 30 ne. Kuma rokokin zamani masu linzamin nan za su iya kai hari a wurare daban-daban kamar 10, 20, 50, makamancin haka, garuruwa daban-daban. Ke saboda haka ba wanda zai amfani makaman nukiliya. Dalilin shine mutuwar kasko za a yi, kowa na da shi. Illa iyaka dai za a mai da nahiyar Turai fagen daga na aƙida, fagen dama na ra'ayi na siyasa daban-daban, fagen daga na ƙabilanci, fagen dama na rigingimun tattalin arziki, fagen dama na rigimar makamashi da mai da makamancin haka a nahiyar Turai. Abin da zai faru kenan cikin lokaci mai tsawo.